الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis, 9 daren Juma'a 10 ga watan Safar, wata na biyu jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shekara 1448 daidai, wanda ya muwafaka da 24 ga watan bakwai miladiya shekara 2026 in saha. Wannan masallaci mai albarka don ci gaba kamar da aka saba cikin littafin da mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatul Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. An ba manta ba, muna gaba ta karke, gabar da malam yake magana akan tabarruki da wasu wurare da kuma wasu abubuwa wanda suka danganci wasu mutane waɗanda suke imma suna da rayuwa kenan, suna numfashi, ko kuma ba sa numfashi, sun mutu. Malam ya mana wannan karatu a wancan sati wanda yake mana ishara akan yana ga cikin bid'ar da aka kirkiro a yanzu shine neman albarka da halittu, wanda malam ya gaya mana wannan wani nau'i ne daga cikin nau'uka wanda ke bayuwa zuwa ga rikan wasu ababen bauta wanda ba Allah ba. Yace kuma dan in ana roƙon su, ana neman taimakon su da agajin su ko da wayannan gabobi ko wasu ababuwa da suka dangance su, kaga wannan kai tsaye shirka ne. Yace kuma wannan wani koma ce da taru da wasu mutane suke amfani da shi wurin cin dukiyar mutane. Haka za a kirkira wani wuri kawai a je a gyara shi a shirya, in ma ya kasance kabari ne, ko wani wuri da aka ce mutum ya taɓa zuwa, ko wani wurin da aka ce mutum, ko wani abu da aka ce mutum, wani mutum da ake tunanin shi salihi ne ya taɓa amfani da shi ko ya sa a jikin shi, shikenan sai a zo da shi ana ba mutane suna shafawa, wataƙila suna ba da sadaka, ko kuma shi wannan wurin ya kasance wurin ziyara, wanda duk wanda ya zo ziyara dama zai ba da wani abu, zai dan ba da sadaka ko ya ajiye hadiya, kamar yadda ke faruwa a hubbarori ga sunan kala-kala, wanda baka zuwa ka fitowa kawai haka, in ka je sai ka ba da wani abu. Kaga kenan an tanaji wannan wurin ya zama wani koma da za a rinka tatsan dukiyar mutane, wadda za a ci dukiyar ne ta hanyar da bata dace ba. Malam ya gaya mana menene ake cewa at-tabarruk, shine neman albarka, shine alkhairi ya dawwama, ya tabbata, kuma ya dinga garuwa yana haɓaka. Malam ya nuna mana a yi magana akan cewa shi neman alkhairi karuwansa ana yi ne ga wanda ya zama ya mallaki alkhairin ko albarkan kuma yana da iko akan haka. Wane ne wanda ya mallaki albarkan? Kayan Allah ne. Yasa yake cewa talabu thubutil khair. Malam ya ce neman dawwama da tabbatan alkhairi a tare da bawa ko bayi, wa ziyadatuhu, da kuma karuwan shi ya dinga haɓaka, inma yakunu mimman yamliku zalika. Wannan yana kasancewa ne kadai ga wanda ke da mallakan alkhairi din, kuma shine wanda tilo yake iya kaddara maka alkhairin ya haɓaka, wanda innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In ka dace da wannan shikenan. Ta'ala ya sanya hanyoyi da wurare wadda za a bi a nema albarka, ko hatta a babin neman arziki.
Manzo Allah sallam sai da mana hadisi albayyani fil khiyari ma lam yatafarraq. Yace masu ciniki guda biyu suna da zabi bayan sun yi cinikayya su kulla ko su warware, matakar ba su tabbai ba, ba su ba su rabu ba. Yanayi na zo na sai abun ₦1,000 a gurin ka kasiya, na baka kuɗin ka soke ko ka sa a cikin jaka ko ka sa a cikin asusunka. In dai har ba mu rabu ba, kana da daman ka ce ka fasa siyar mu. Ni ma har in ba mu rabu ba ina da daman in ce ba zan siya ba, na fasa, yanzu kuma na yi tunanin wani abin da zan yi wanda da wannan kuɗin, saboda ka yi haƙuri, ga kayanka, ba ni kuɗi na. Ko kuma a ina tunanin zan amfani da shi, ga kuɗinka, ba na haja. Duk ya halasta. Amma in aka rabu shikenan, ciniki ya riga ya kullu. Sai dai in ka zo ka nema, in kana in wani abu ne ya bijiro da kai kuma sai ka nema ku sasanta, amma ba dan dole ya biya ku kuɗinka ba, kai kuma ba dan dole ya baka hajji ka ba shi kuɗi. Manzo Allah ya ce wa in sadaka, idan aka samu gaskiya tsakanin mai siye da mai siyarwa, wa bayyana, shi mai haja ya bayyana darajan hajan, bai ɓoye komai ba, ta'ala ya ce burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sanya albarka, kamar da makaranta wancan sati. Sai ribar da ka ci, sai Allah ya tabbatar maka da riban, sai ya zauna a cikin jarinka. Allah ba zai sanya maka, kaddara maka wata hanya da wannan riban zai sirare ba nan take. Ce mota ta lalace, sai an nemo bakanike, kaga sai ya sirare ta nan. Ko a ce mutum ya je gida ya tarar da damuwa, ba a kai wani asibiti, sai riban ya sirare ta nan. To haka Allah yake kaddara mutane rashin albarka din. Saboda haka, amma idan kuka yi gaskiya aka yi ciniki, to sai Allah ya sanya albarka. Amma ya ce wa in kadaba wa katama, idan suka yi ƙarya suka koye, muhiqat barakatu bai'ihima, ta wannan hanyar kenan. Saboda haka a take kaga kenan albarka yana hannun wa? Yana hannun Allah ne. Saboda haka idan ka samu dabba kwara ɗaya, ka siyo akuya, kana fatan ka kiwo ta haɓaka, wa zai haɓaka maka? Allah ne. Zaka zo ka ɗaure ne ka ci gaba da dasa, iyakan sai ka ta haifi yan biyu. In ta zaki haihuwa ta haifi maka biyu mata, in ta zaki haihuwa ta haifi maka biyu mata, sai ka samu kana da mata shida. Kafin shekara ya dawo, wayannan duka sun yi ciki sun haihu, sai ga sun zama 10 kaza, sai su rinka rabanyawa, sai a ce ai tana da albarka. To albarkan ita kanta da zatin ta take da albarkan wawa? Allah ne ya sanya mata albarka. Yasa sai kaga ana kwaɗayin wannan iri din. To ko da ana kwaɗayin wannan irin, baya nuni akan cewa ita take samar da wannan, in ka samu iri daga gare ta dole a samu wancan. A'a, sai dai ya dace da kaddara ta Ubangiji, kai ma ka samu naka, Allah ya kaddara maka shikenan. Ana bin sababi ne, sai ka bi sababi. Amma me zai tabbatar maka da wannan abun? Ba wanda zai wannan sai Allah madaukakin sarki. Shi yasa malam yake cewa shi neman alkhairi ya tabbatu tare da kai, arzikinka ya tawwama, rufin asirinka ya tabbata, kullum al'amarinka su rinka ci gaba suna karuwa, innama yakunu mimman yamliku zalika, yana kasancewa ne a nema kaɗai daga wanda yake mallakan wannan. Faftagu inda Allahir rizqa, Allah ce ku nema arziki a gurin Allah kaɗai, bai ce faftagu rizqa inda Allahi ba, dan ba wanda ke da mallakan arziki, ba wanda ke yi azurtawa sai wa? Sai shi kaɗai. Shi yasa ya ce faftagu inda Allahi, ku nema a gurin Allah kaɗai dukkan wani arziki. Kenan haka dukkan wani albarka a gurin Allah madaukakin sarki ake nema. Sai dai ka bi wuraren da yake masu albarka dan ka nema albarkan ta hanyar addu'o'i, kamar yadda akwai wurare masu albarka, kamar yadda aka faɗa, lokacin da kake sujada ka sa goshinka a ƙasa, da kuma lokacin da ya rage sauran sulisi ukun karke na dare ya rage, da sauran tsakanin kiran sallah da ikama, da lokuta dai waɗanda suke masu albarka, da wurare wanda in aka je ana samun ninkuwa na lada da daraja a wurin. Kaga duk waɗannan Ubangiji ta'ala ne ya sanya haka, shi yasa manzon Allah ya mana bayani akan su. Malam sai yake cewa la yaqdiru wa yaqdiru alaihi, sai ce wa huwa Allah subhanahu, wanda ke da mallakan alkhairi ya kuma kaddara ya rinka karuwa shine Allah tsarkakakken sarki. Wa huwa allazi yunzilul baraka, shine wanda yake saukar da albarkan, wa yuthbitu ha, kuma ya tabbatar da. In kaga alkhairi ya dabaibaye ka, to wannan ba kowa ne ya kaddara maka wannan ba sai Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah madaukakin sarki shi ke arzuta kowa, in ya baka arzikin kuma shi ke riƙe maka. Allah ya riƙa mana, Allah ya azurta mu ta hanyar da ya kamata, ta hanyar halas. Allah madaukakin sarki ya rufa mana asirin mu duniya da lahira. Shi yasa malam yake cewa ammal makhluq, amma halittu gaba ɗaya kowane ne, fa innahu la yaqdiru ala man baraka, shi bai da iko da dama ne baka wani albarka, bai da iko da dama da zai kaddara ya sabbaba maka ya baka wani abu Wanda ake ce mishi albarka din da ake nema, ko wani madadi da za a ce ana neman madadi a gurin wani, ba zai iya baka komai ba wallahi. Ai shi kanshi yana daga cikin, ya shiga cikin wancan ayar, wa ma min dabbatin fil ardi illa wa ala allahi rizquha. Babu wata halitta wanda take dara dogon, take taka doron ƙasa tana tafiya, duk wani abin da za ta ci ta sha face yana gurin wa? Yana gurin Allah ne. To ashe tunda ko arzikin kowa da komai yana gurin Allah ne, kawai sai ka nema a gurin Allah ka huta. Sannan ka bibiye wani asari, wani kabari ko wani wuri ko wani gaba cikin gaɓoɓi, kana neman albarka waɗanda wuraren da Allah Maɗaukakin sarki bai sanya su su zama masu albarka, bai sanya sabab ba. To kaga ɓata lokaci ne. In kaga ka samu, a to talala ne mai kaman saki Allah ya maɗaukakin sarki ya maka. Talala ne mai kaman saki. Allah ya tsare mu. Malam sai yake cewa fa innahu la yaqdiru ala al-manhi baraka, shi halitta ba shi da iko wurin ba da wannan albarka din, wa ijadiha, ya samar da shi zuwa gare ka, wa ala ibqaiha wa tasbituha, haka nan kuma bai iya wanzar da wannan albarkan ya tabbatar maka da wannan albarka. A ce in kana tare da shi, ko ka riƙe kaza, ko ka riƙe wani, ko kana cikin tawagar wani, ko ka riƙe wani abu kaza ka sa a cikin lalitanka wannan, ko ka manna a motanka, shikenan ba maganan hadari, ba maganan kuɗin ka, dukiyanka ya rinka sauka, kullun zai rinka karuwa ne, amma an ka sa kaza. Saboda ka wannan duk ba gaskiya ba ne. Shi duk wanda aka ce mishi, aka ce maka shi yake baka albarkan, to shi ya fara bakan shi bana. Zaka ga shi din wasu yake ba. Yanzu fa akwai wanda mota ne da ya hau ta zama abun nunawa da yatsa, ana ce mata sayyada. Ba ga ba ne? Mota fa kawai, wa kera mota? Mutum bai kera, wanda ma kera arne ne. To hawan shi da wannan motan baya mai da ita wani abu ai. Kamar ya ce wani ya je asibiti ne inda wani gwanin shi ya jinya, shikenan aka ɗauko hoton shi aka nuna ma duniya, ga asibitin da wane ya jinya. To suwaye a cikin asibitin? Asibitin suwaye? Na suwaye? Na su Jacob ne da John, arna ne ba musulmai ba. To kaga shi buƙata yake da shi ya je nima, ba ga wani bukatan me? Lafiya. Sai ya tashi sai ya je nema. Kaga nema ya ce, ashe inda zai iya ma wani abu, sai me? Sai ma kanshi, sai ba kanshi lafiya. Kaga sai ka ba kanka lafiya, ko sai ba kanshi lafiya. Amma ba ka ba ne. Sai kaga duk wani wuri da ake zuwa da duk wani abun da ake, in ka je dai abun da ake buƙata, in ka je ka me? Ka sa dunkuli, shi ake buƙata da ko kuma ka ba da kanka ya musa. Za ka ga wasu 'yan Maturidiya ko Muridiya ne suke kiran kansu. Za ka gansu 'yan wasu ƙasashe ne can gabashin Afirka ne ko yammaci ne ko ƙarina. Za ka gansu suna tafiya a titi, gashinsu duguzun duguzun, sun wani shiga kamar rasta. Za ka ringa ganin su a social media. Eh, 'yan Senegal ne ko? Za ka gashinsu na ya matse. Wai wannan rashin askin gwanin shi ne ya shafa mushi gashi kan. To tunda gwanin shi ne ya shafa mai kan, tunda wannan gwanin ya shafa kan, shi kuma ba zai aske gashin da gwanin shi ya shafa ba. Shi ne sai su ba su. Su ma sun kwafiya, sun kwafa ne. Eh. Eh, ai hauka ne. Eh, to ai wannan ai alama ne. Shi ba nazafatu min al-iman ba. Haka musulunci ba. An-nazafatu min al-iman. Tsafta yana daga cikin me? Imani. At-tuhur shatr al-iman. Tsarki wani yanki ne na imani, rabi ne ma na imani. Haka ne. Wai shi aski kwana nawa? 40. Kai wuce kwana 40. Haka musulman annabi ya gaya mana. Kwana 40. Haka. To kai sai ka bar shi. To da sunnan ma. Kaga musulunci ya gabas, kai kai yamma. Kuma duk kana ƙoƙarin ka yi ne wai saboda a gane kai wani mai ƙoƙari ne, to ina ƙoƙarin a ciki? Ba wani ƙoƙari. Allah ya shirya da mu. Shi yasa ɗiba da ka matsala ne. Ɗibi da ka, molan ka matsala ne.
Malam sai yake cewa fatabarruk bil amakin wal athar wal ashas ahya'an wa amwatan la yajuzu. Saboda haka neman albarka da wasu wurare da wasu athar da wasu mutane rayayyu ko matattu, ya ce bai halasta ba. Aka ce athar shine inda suka je, inda suka taka, inda suka zauna. An gane, ko wani gaba cikin gabobin jikinsu wanda ake cirewa, kaman gashi, kaman tufafi, kaman tabarman da suka zauna, kaman gadon da suka kwanta, kaman ɗakin da suka shiga, dukkan wani abin da suka ma'amalance shi, sai a ce wurin na da albarka ko abin na da albarka, sai a je a riƙe shi, ana sa ran riƙe shi da amfani da shi ko riƙe wani yanki ciki zai haifar maka da arziki, zai sa ka samu arziki, zai sa ka samu kusanci zuwa ga Allah, zai dawo maka da arzikinka ya rinka haɓaka, saboda wannan abin yana tare da kai ko saboda bibiyan wannan wurin. To malam ya ce la yajuzu li'annahu imma shirkun, ko dai kasance shirka ne, in taqada anna zalika shay'un yamnahu albaraka, idan ka itikadin cewa wannan abin da aka baka ko wannan wurin da ka je shine da zatin shi yake baka albarka, yake sa ka samu haɓaka na dukiya, yake sa ka samu arziki, wanda in ka rabu da shi baka ba arziki. Aw wasilatin, okay, to in haka ne sai ya zama shirka. Aw wasilatin ila shirki, in bai zama shirka ba to ya zama tafarki ne da hanya, tsani ne zuwa ga shirka. In takada anna ziyaratuhu wa malamasatuhu wal tamassuh bihi sababun li husuliha min Allah. In kai itikadi cewa bibiyan wannan abun, taban shi da shafan shi da mu'amala da shi da zama a wurin da kwana a wurin da hawa ko da shiga ko da riƙe wannan abin ka sa a jikinka ko ka sa a ɗakinka, sababi ne wanda zai sa ka samu wannan albarkan daga Allah madaukakin sarki. Yasa suka ji ana cewa Allah ba mu albarkan kaza, ko eh, Allah ba mu albarkan masu albarka ko albarkan kaza. To Allah bai baka albarkan wani, albarkan wani nashi ne, kai ne manaka ta hanyar da ya dace, ta hanyar bin Allah da kiyaye dokokin shi da gode ma Allah madaukakin sarki. Shine godiya a shukuru, shine me juya da dukkan wani ni'iman da Allah ya maka wurin neman yardansa. Shi yasa ya ce la in shakartum la azidannakum. To haka ake neman albarka. Malam sai yake cewa wa amma ma kana sahabatu yaf'aluna min at-tabarruki bi sha'r an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa riqi wa imma wa mattafa wa ma infasala min jismihi sallallahu alaihi wasallam kama taqaddam, fadhalika khasun bihi sallallahu alaihi wasallam fi hali hayatihi wa wujudihi bainahum, bidalili anna sahabata lam yakunu yatabarrakuna bi hajaratihi bi hijratihi kai wa qabrihi ba'da mautihi. Malam ya ce to amma abin da zaka ce ai ga sabon annabi can sallallahu alaihi wasallam suna neman albarka da athar na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai shi annabi ne, shi manzo ne, ai shi ba kai ba ne, shi kadai ne wanda ya canja halasta a nema albarka da gangan jiki, shi kadai ne. Mu Ahlus sunna ba ma annabi kishiya, mu Ahlus sunna ba ma annabi kishiya. Ba wani ɗan takara da muke sa shi ya takara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani abu na khususiya nashi sallallahu alaihi wasallam, babu. Mun imani, mun gazgata, mun kudurta shi kadai ne a wannan babu. Babu wani wanda yake shiga cikin wannan da'irar, kowaye shi yana ma shiga bugo shi za mu yi wallahi. Wannan shine aqidar. Shi yasa zaka ga abin da ya shafi manzon Allah sai a keɓance shi, wani baya koyi da shi. Shi yasa baka taɓa samun wani cikin malaman sunna komin darajar shi za a ce ai ga ranar da ya aski ya raba mutane gashi shi, ko gashi ya sha ruwa ya rage ana rabuwar ruwan ba. Na'am, ko gashi an ɗauko hulan shi ana yayata ma duniya hulan wane ne, ko a ɗauko wani tabarma ko wani keso inda ya zauna ko wani abu cikin abin da ya taɓa ko kofi ko kwano a ce ai nashi ne, har a zo ana rububi ana neman ka samu ka je gidanka don zaman shi a gidanka akwai alkhairi. A mu mun tabbatar babu wanda Asarin shi zai zauna a gidanka ka samu alheri da albarka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko waɗanda suka rabauta da wa'annan sahabbai ne sun riga sun kwashi. Duk wanda zai zo maka da silin wani gashi ya ce wannan na manzon Allah ne, tambaye shi na ya samu. Ai ana zuwa da shi a wani dan kwalba haka ko wani dan abu, kace a wannan gashin manzon Allah ne. Wallahi tambaye shi ina ya samu, waye bashi. Tabbas manzon Allah yana raba masahabbai in siyan askin manzon Allah yayi aski, yanda ka san ana kakkawa ake kasa nama ko kowa da nashi, ba wanda ke da rabo yake ba da contribution za a ce kai banda kai ko sai an raba ko, to haka ake kasawa daidai ruwa daidai kurji. Mai sili uku a bashi, wanda sili biyu ne a bashi, wanda za a bashi huɗu a bashi. Su je gida su aje a can cikin akwatin, saboda zaman gashin manzala gidansu akwai albarka. Amma shi kadai ne, saboda ba mu taɓa jin Abubakar yayi ba, ba mu taɓa jin Umar yayi ba, ba mu taɓa jin Usman yayi ba, ba mu taɓa jin Sayyidina Ali bin Abi Talib yayi ba. To wannan yake nuna shi kadai ne a wannan fagen. Duk wanda ya zo yana yau, yana yi a yau, takara da wa yake? Yana takara da mai gidanmu ne. Mu kuma mu a wurin mu bai da mai ba, bai da dan takara wallahi. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu idan yi alola, rububin ragowar ruwan alolan shi ake yi, sabai su wawaso su shafa a jikinsu. Wanda ma bai samu ruwan ba, in dan uwan shi ya samu danshin, sai ya sano danshin ruwan alolan annabi a jikin dan uwansa, sai ya shafa a jikin shi. Sai na Abubakar yayi alola ba ya mai ba, Umar yayi alola ba ya mai ba, Usman yayi alola ba ya mai ba, Ali bin Abi Talib yayi alola ba ya mai ba. Wani ya nuna shi kadai ne zai. Kenan ba wanda zai wanke jikin shi a yi rababbar sauran raguwar ruwan da ya amfani da shi, balle har mutum ya zo shi ruwan da ya wanke a tara a ba mutane suna sha. Sai mu ko ta mata kawai na gani kawai a wanke kafanta, na ga wanke kafa ne, ta wanke kafan da ita sai gyalle, ta wanke kafan shikenan, ga ina an ba mutane. Kafa kai fa, kafa kai fa, wani dimuwa ne. Me za su sha din girman Allah? Wanda shigan da ta yi shiga ne kasiyatin ariyatin, shi kanshi a haka saba ma annabi ne, saba ma Allah ne. To me aka samu? Aka samu komai ba. Wannan yasa Ahlus sunna suke inkarin duk wanda zai zo ya haka. Shi kadai ne zai yi kaki ya tofar, kafin kakin ya kai ƙasa an sufa, an cafe, an goga a fuska, a jiki. Shi kadai ne, shi kadai ne za a shafi zufan shi ka goga a jikinka. Shi kadai ne. Shi zufan shi ya sha bamban da naka. Kai zufan ka me kake cuta kake fitarwa, shi ko zufan shi sallallahu alaihi wasallam ba cuta yake fitarwa ba, albarka ne, ƙanshi ma yake yi. Kai ko zufan ka tsami ne. Eh, kana yin zufa kai haka ka ji, zaka ji kana tsami. Shi ko sai ka zaka ji kake danko. Shi ko sallar in ya zuba ka shafo sai ka ji ƙanshi. Dan shi ko musaba ka kai da shi da safe, sai ka kai gobe hannunka na kanshi sallallahu alaihi wasallam. Ka gama ka samu turaren ranan kenan. To kaga duk shine wannan, shi ake ma wannan. Shine zai sa tufafi wani ya gani ya ce ya Rasulullah ina son tufafin. Manzo Allah ya shige da ya cire ya ci a bashi, a ce kai ya akai haka, kai yanzu aka kawo mishi wannan tufafin ba kaga ya sa kuma ya mishi kyau. Ya ce ai ku ba za ku gane ba, wai ba tufan nake so ba, ina so ne tufafin da ta shafi jikin manzon Allah ni ma ta shafi jiki. Shi kada ake ma wannan. Kai wanda ya cire tufafi ya baka, ko ya baka ne ka ƙara, amma wai ba din ya sa ba, in ka sa a jikin ka rinka jin na wani ne, akwai wani albarka da zaka samu na musamman. Amma shi ko nashi in ka sa ai ka sha kwana. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara mishi yadda, kaga dan saurayi ne ko zaka samu su sabon annabi ba sa barin wata dama su daga mata kafa in dai daga manzon Allah yi. Aka kawo manzon Allah nono, nono, madara, nono a kwar a ko a kwano ko a ƙwarya ko a mazubi dai kawai, kowane iri ne sunan shi mazubi.
Manzon Allah sai ya sha. Da ya sha, wanda ya kamata ya ba Abdullahi dan Abbas ne, yaro ne matashi, yana da ƙarancin shekaru, ga dattijai. Sai manzon Allah ya nema ya kawaici mana, a ba wayannan dattijan su fara sha sannan ka da maka da shi. Ya ce ina ya Rasulullah, ba zan bar wata dama na ga kowa da na samu daga gare ka ba ya Rasulullah. A ce da manzon Allah ne ya sha, kai ka sha, akwai abin da ya kai haka? Daga shi sai kai. Manzon Allah ya sha, ka sha kai tsaye mubasharatan. Yace ba zan daga wannan kafan ba ya Rasulullah, dama na samu, ina so amfana daman. Manzon Allah ya kalle shi kuma sai dora mai kwana a tafin hannunsa. Kenan abin da ya ba laifi ba ne. Sannan Abdullahi dan Abbas sai ya sha, sannan aka ba saura suka sha. Lokacin da aka je tarewa Asma'u ko ana Asma da aka zo da shi ma nono ne nake jin manzon Allah ya sha, ya miƙa ma wani kusa da wadda suka kawo ta ta sha. Ɗaya da aka miƙa mata sai ta kalla, a Asma'u ne, ana Aisha ne, Asma'u ne nake jin ita ne. Sai ta karkata, ta karkata, ta karkata, ta karkata, sai ta zo daidai inda Annabi ya sa baki, sannan ta sa a wurin. Saboda akwai albarka inda manzon Allah ya sa baki, kai ma ka sa. Sai da ta nemo wurin, ta karkato kwanan, ta sa ta nan, sannan ta sha. Saboda haka shi kadai ake ma wannan. Amma babu wani komin girman shi, komin darajar shi, a ce wai in ya zo shi kenan ya sha ruwa, sai ka ce bari wannan kofin da wane ya sha ruwa ne, ni ma bari in sha, dan kana tunanin zaka samu wani ta goma shi. Oh, ko bari ka karkata ka ci ya mun baki shi ni a yawun baki shi, ba komai, ba komai. Allah ya sa mu dace. To duk wayannan neman albarkan da irin wannan yanayin da asari ko da gangan jiki, to da manzon Allah kadai ake. An gane? Amma duk wani abin da ya rabu da jikin dan adam ko jikin dan adam, ba wani jikin da zaka shafa ka ce zaka samu wani ta goma shi. A ƙarƙashin wannan shafan wani abu zaka samu, babu. Sai dai shi sallallahu alaihi wasallam. Ko kamar da wancan hadisin ya gabata, wani sahabi ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake magana akan zalunci da rashin dacewa haka, kuma duk wanda aka zalunta ranar lahira sai an cire wannan zalunci. Saboda haka sai manzon Allah ya ce to ni ma in akwai wanda na zalunta ya faɗa. Sai cikin sabo ya ce a yaran nan ya Rasulullahi, ko ka zabga mun dubu a daidai rana kaza, an je yaƙi ne, kamar ana tafiya ne ko cikin yaƙi ne ko abin da ya kama da haka dai. Yace ka same ni doron nan ka ba. Yace doron nan kuwa da ya gaya mishi ranar da lokacin, ya ce tana nan ɗakin na Aisha. Yace a je a ɗauko, aka ɗauko, ya mika mishi, ya ce to rama. Sabai suka ce a rama a jikinmu. Ya ce ba ku aka yi ma bani, ba ku kuka yi bani ne. Yace ba ku buge ni ba, ke buge ni kuma. Ya ce rama, me zai sa ku ce rama a jikin? Yace ai Rasulullahi, kuma na tuna lokacin ba riga a jikina. Yace ba riga a jikinka? Yace eh. Sai ya cire rida'in shi ya ade ya ijiri. Mazala ya juya mishi baya. Sabai duk suka dukar da kai, suka rufe ido, nan ba wanda zai kallo. Kawai shi kuma sai da bulalan kawai rungume manzon Allah, ya rungume bayan shi. Yace ai dama wannan daman nake so kawai ya Rasulullah. Ce wane ni manzon Allah in bugi bayan ka? Ya faɗi maganar da zai faɗa na girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kawai ina ta tunani ne wata rana zan samu dama fatin jikina ta taɓa fatin jikinka ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce duk wanda yake so ya tada ido ya ga dan aljanna ya gan shi. Duk wanda yake so ya more dan alkanin dan aljanna to ya kalle shi. Kaga automatic ticket kenan. To shi kare ake ma wannan. Allah ya sa mu dace. Malam sai yake cewa saboda haka a ce wani zufan jikin shi ko yamun bakin shi, kamar yadda na taba ganin wani ya zo da kowa suka zo da roba, Laraba wannan sai ya zo ya tofa musu yamu, ya tofa yamu haka dandazo fa ya dinga yana kan dandamali. Hepatitis B, hepatitis B mana yake raba musu. Yana da hepatitis ba duk sun kama ba. Allah kuwa In yana da hepatitis B, duk ya sa musu. Haka yake ai, ba na samu ayamu ba. Haka yazo. Haka shi ko manzon Allah shine zai maka tofi ka samu albarka, sallallahu alaihi wasallam. Malam sai yake cewa fa zalika khasun bihi. To duk irin wannan, kamar yadda muka yi magana, yace keɓantacce ne kadai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa fi hali hayatihi wa wujudihi bainahum bi dalili anna sahaba, a lokacin da manzon Allah yake raye duk sun yi haka ya faru, ga nan bircik a cikin tarihi da cikin sunan, duk ga nan. Sai ya sa wallahi da inda maulidi sunna ne, taron maulidi sunna ne, in ahli sunna suka fara sai an kwana kuma dan gaske. Billahi allazi, lokacin da ma a salati zai ba wanda zai sani. Ai in aka shiga sunna, sunan, hadisai da tarihi, aka fara sakulo maka irin wa'innan mu'jiza mu'jiza, albarka albarka nashi, sahihai ingantattu, Allah asuba zai yi baka san a salati yayi ba. To sai dai a faɗe shi a karatu yau da gobe, sai ka ji wani daɗi da wani annashuwa na musamman, ka ji shauƙi ya kama ka, ka ji ina ma a ce ka rayu lokacin da manzon Allah yake rayu. Na ce ka ji ina ma a ce ka rayu lokacin da manzon Allah yake rayu. Kowa zai burin haka, ya zama ya rabauta da irin wa'innan ababuwa ɗin. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mai tsira da aminci. To wannan sun yi ne a lokacin da yake da rai kuma yake zaune tsakaninsu. Malam yace saboda su sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su kasance suna neman albarka da ɗakin shi ba inda ya zauna, ko suna zuwa inda ya zauna su ce tunda Annabi ya zauna a nan ɗakin, bari ma mu je mu zauna. Ba su ba. Ko inda ya zauna, aikin shi suke koyi da shi. Sai kuma in ana maganar neman albarka ne, sun yi da wa'incan da muka faɗa kamar da aka magana. Haka nan ko sun taɓa zuwa kabarin shi suna ɗiban ƙasan, suna kullewa, suna kaiwa gida? Ba su taɓa ba. Ko sun taɓa zuwa kabarin shi suna addu'a, suna roƙon Allah a wurin? Ba sa yi, ba su taɓa ba. Yasa ma tun kan ya rasu, tun kan a samu kabarin, ya doka ya ce la taj'al qabri idan, kada ku sanya kabari na ya zama idi, wurin taruwanku sati sati ko wata wata ko me ko shekara shekara. Sai da ya faɗa, gane da kyau. Nana Aisha take cewa ba dun tsoron haka ya auku ba da an bayyanar da kabarin manzon Allah a fili. To inda kabarin shi na fili, kowa zai iya samun asas ba da shi. Da wani ma za su tada zanga-zanga ne, za su ɗauke su kai garinsu. Da ko da kai da wurin ya zama rami ma yanzu, inda sai an kwashe ƙasan kaf. Allah, likafanin ma wani sai ya yanka, ina gaya maka. Amma saboda manzon Allah ya yi wannan addu'a, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ya Allah kada ka sanya kabari na ya zama mutum mutumi, gunki da ake bauta ma. Yayi addu'a sai Allah ya karɓa. Karkashin wannan addu'a ne da yayi Allah ya karɓa, shine aka zagaye kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Garuka ne har guda uku, wanda ba yadda zaka iya samun asis ka je wurin. To kaga shi manzon Allah kaman Allah ya hararo mishi, ya tsinkai da shi abin da zai faru, yasa yi wa'incan addu'o'in, kuma sabon Annabi suka ɗauki matakin da suka ɗauka na ba kabarin kariya. Yasa Imam Malik bin Anas lokacin da yake da rai, duk ababuwan ba su taɓarɓare ba. In zai ce ziyara, in zai je kabarin manzon Allah sallam, sai ya ce na, in ya ce ka fito ina a karmakala, sai ya ce na fito sallam na je, ko zai ce na je kabarin manzon, na je kuma na je sallama ne kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ma ya cire kalmar ziyara, dan abin da yake so kenan, kai mai sallama, wa sallu alayya, ko fa inna mene salatukum tablighuni. Wani ruwayan sallaman ku tana mene, tana ishe ni. Wani ruwayan salatin ku. An gane da kyau. Saboda ka shi yasa In ka je masallacin manzon Allah, abin da malamai suka ce, in kana da hankali kawai kai nafila. In kai nafila, akwai sallama, akwai salati da zaka yi mishi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai wa'innan a cikin sallah yafi kai a wajen sallah. In ka tashi zaka samu dama sai ka gangara ka je assalamu alayka ya rasulullah, ka wuce, assalamu alayka ya Abubakar, assalamu alayka ya Umar, shikenan sai ka wuce ka tafi. Ya abin da ake kenan. Ba za ka je ka tsaya ba ne ka dinga wasu addu'o'i kaza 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 kaza. Sallama kawai ake mishi. Abdullahi dan Umar in ya fita ya tafi ya dawo ya shigo masallacin Annabi sallam, in ya zo sai ya ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya Umar, assalamu alayka ya Abubakar. Shikenan, aminci Allah ya tabbata gare ka ya manzon Allah. Haka ya zo ya ce ma Abubakar, ya zo kabarin baban shi ya ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya baba, sai wuce. To haka ake yi. Amma abubuwan sun zama sai a hankali. Saboda ka bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwan shi da koma gidan tsira ya huta, ba mu samu tabbataccen zance yadda sabbai suka bibiye kaburburan shi, kabarin shi ba, suna neman albarka a wurin ba. To bare kuma kabarin wani wanda ba shi ba. Yace wala kanu yaqsiduna al-amakin allati salla fiha, kuma ba su kasance suna nufatar, suna niƙan gari su bibi wuraren da Annabi sallam ya salla a wurin ba, au jalasa ko ya zauna ba. Ba sa kasdin waɗannan wuraren su kulla a ransu za su je inda Annabi ya salla ko ya zauna dan su nemi albarka a wurin, wai saboda manzo Allah ya taɓa zama a wurin. Ba sa yin haka. Aw jalasa fiha ko liyatabarraku biha, dan su nemi albarka da su. Wa kadhalika maqamatul awliya min babi aula. To kamar haka duk inda aka ce wani waliyi ne aka rufe shi, to wannan min babi aula, ai shi yafi cancanta kar a je wurin dan neman me, dan neman albarka. In dai sabbai ba su bibiye kabarin manzon Allah, da inda manzon Allah ya zauna, da inda ya kwanta, da inda ya kaza, da inda ya kaza, dan neman albarka ba, to ai su suka fi cancanta kar a bi. An gane da kyau. Dan shi manzon Allah mu'jiza yake da shi, su kuma nasu karama ne. To ai kaga wani wan wani bambancin sama da ƙasa ne, to ba a yi ba shi mai mu'jiza, mai mu'jiza. To ta yaya wanda yake da karama kuma shi za a yi mishi haka? An gane ku? Walam yakunu yatabarrakuna bil ashkhas salihina, haka nan ba su kasance suna neman albarka da mutane waɗanda suke salihai ba, ka Abi Bakar wa Umar, kamar sayyidina Abubakar da Umar, wanda sayyidina Abubakar manzo Allah tabbatarwa yayi rana bata taba fitowa ta haska wani wanda ya fi sayyidina Abubakar daraja bayan annabawa da manzanni ba. Kenan ka cire manzanni da annabawa, to daraja ta biyu waye? Sayyidina Abubakar. To amma ba a taɓa bibiyan shi baka taɓa jin sabon annabi sun je, sauran sahabbai da tabi'ai sun je sun zagaye sayyidina Abubakar, in yi aski su raba gashin, in yi kaki ya tofar su siwa wasu shafa a jikinsu ba, in ya sha ruwa ya rage su rububi ba, ba su taɓa ba. Wa Umar, haka nan Umar ba su taɓa yi ba. Wa gairuhuma min afdalis sahaba, da wasu cikin masu daraja cikin sahabbai, la fi hayati, la fil hayati wala ba'da ma, a lokacin da suke raye ba su yi ba, haka nan ba su yi ba bayan mutuwa. Walam yakunu yadhabuna ila gari Hira, ai Annabi ya tare a gari Hira ko ana aka fara mishi wahayi, ba su kasance suna zuwa garin kogon Hira ba liyusallu fihi, dan su yi sallah a ciki, aw ya da ko su addu'a ba, ba su kasance suna yin wannan ba. Walam yakunu yadhabuna ila Tur, haka nan dutsen Tur da Annabi Musa Allah ya magana da shi, ba su kasance suna zuwa nan ba. Alladhi kallama Allah Musa alaihi salam, wanda Annabi Musa Allah ya magana da shi a wurin, li yusallu fiha, dan su yi sallah a wurin ba, waye da usi addu'a, ba su kasance suna yin wannan ba. Aw ila ghairi hadhihi al-amakin, haka nan ba a taba samu ba sunna su sabon annabi suna zuwa wuraren da ba waɗannan ba, min aljibal, na duwatsu, allati yuqalu, wanda ake cewa anna fiha maqamatul anbiya'i wa ghairihim, wanda ake ba da labarin cewa annabawan Allah sun taba tsayuwa a wurin. An gane da kyau, da wasunsu. Wala ila mashhad mabni ala atharin nabi min al anbiya, haka nan ba su taba zuwa wani wuri da aka gina a wani kabari cikin kaburburan annabawa ba, ko kuma wani wuri da aka killace wanda aka ce wani annabi ya taba zuwa, ba a taba samu sun je suna yin wannan ba. Amma yanzu akwai mashhad mashhad da yawan gaske, a ce na wani ana zuwa ziyara, na wani ana zuwa ziyara, na wani ana zuwa ziyara. Wa aidan haka nan fa innal makan alladhi kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli fihi Madina, haka nan wurin da manzo Allah yake sallah a masalla a Madina Da'iman, kowane lokaci, lam yakun ahadun min as-salaf yastalmisuhu wala yuqabbiluhu. Ba a taba samun wani ya zo yana shafa wurin ko yana sumbanta ba. Amma yanzu akwai wurare da ababuwa da yawa ake zuwa ake shafa su, ake sumbanta da nufin wai ana neman albarka. Walal mawdi'i alladhi salla fihi, haka nan wurin da manzo Allah ya salla a Makka, wa gairihi, da waninsa, haka nan ba su taba zuwa suna shafa wurin, suna sumbantan wurin dan neman albarka ba. Yace fa in kana al-mawdi'i alladhi kana yadahu bi qadamihi al-karim wa yusalli alayhi lam yushra li'annahu at-tamassuhu bihi li ummatihi, kai ko lam yushra li ummatihi. Mana ya ce idan ya kasance wurin da manzo Allah sallam ya taka da kafafuwansa, digadigensa masu albarka, ko ya sallah a wurin, ba a shar'anta ma al'ummansa su rinka shafawa, suna shafa a jikinsu ba, wala taqbilihi, haka nan ba a shar'anta musu su rinka sumbanta ba, to fa kaifa bima yuqalu an gairihi? To yaya abin da ake faɗi na waninsa cewa yayi sallah a wurin ko ya kwanta a wurin, ya abin zai kasance? Kaga min babu aula ya kasance ba a shar'anta ba. In dai waɗancan wuraren da annabi ya taka ya sallah a wurin ba a rinka zuwa ana shafa wurin ana sumbantanta ba, to kuma me tunaninka da wurin da abin da ba manzon Allah ne ya taka, da wurin da ba manzon Allah ne ya je ya sallah a wurin ba? To kaga min babu aula ya kasance ba cancanta a je a shafa wurin a rinka fuskantar su ba. Malam sai yake cewa fa takbilu shay'in min dalika wa tamassuhi bihi, to sumbantan wani abu cikin waɗannan ababuwa da ake cewa wurare ne ko ababuwa ne wanda suke da alaka da masu albarka a yau, waliyai ne ko shehunnai ne ko malamai ne ko ma me zaka kira su. Malam yake cewa kad alimal ulama bil ittirad min ad-din al-islam, haqiqa malamai suna da sani qarara, sanin da ba shakku, anna hadha laysa min shari'ati sallallahu alaihi wasallam, cewa wannan ba shi cikin shari'an manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kawai ibada kani abu ne wanda bai da asali a cikin addini. Suwa suka kirkiro? Waɗancan mutanen dambalallu waɗanda suke amfani da daman dan su baza koma su tatsi waɗanda suke zuwa suke bibiyan wuraren, don sai ka samu akwai masu lura da wurin, kuma baka taɓa zuwa ka shiga kawai ka fita kawai ba tare da sai ka ije wani abu ai. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, mana imanin mu, ya sa mu dace. A taƙaice ƙwarai lokacin mu yayi, sai mu tsaya a nan insha Allah, daidai nan ne wurin kwana. To saboda a taƙaice duk abin da malam yake so ya gaya mana shine mu tsaya akan saiti mai na ahlari wa yaqifa inda amrihi wa nahyi. Duk abin da bai da asali a addini to ka bar shi in dai kana neman albarka. A karatunmu na baya wancan sati mun faɗi albarkan, akwai masu albarka da wurare masu albarka da lokuta masu albarka ko wanda zaka bibiye su ka samu albarka. Kuma ba ma inkarin akwai mutane masu albarka, su ne salihan bayi. To hadisin annabi ya gaya mana su, ya buga mana misali jalisu so da jalisu salih da jalisu so. Shi mutane masu albarka shine zaka je ka samu me su gaya maka alkhairi ka saurara, shi kenan. Amma jikinsu ba ka da alaka da jikinsu da wani abun da suka sa wai su baka dan ka samu wannan albarka, sai dai su gaya maka qala Allahu qala Rasul, shikenan, shikenan albarkan, shikenan qala Allahu qala Rasul, su saita ka, shine albarka. In kuma kana da wani bukatuwa ne wurin Allah, to ka iya zuwa, Allah gafata malam, a sanya mu cikin addu'a, shikenan. Saboda mai shi a matsayin shi na salihin bai ana kyautata mishi zato in yi addu'a Allah zai karɓa, kuma ya san wurare da lokuta da ake bi a addu'a. Ko nan liman yakan gaya mana a mumbari in ya kai ƙarshen huɗu ba, ya Allah muna roƙonka, muna roƙonka waɗanda suka nemi mu sanya cikin addu'a, ya Allah ka biya musu buƙatansu. To irin wannan shikenan, abin da ya wuce wannan to wannan kuma babu. Ana neman albarkan masu albarka ta wa'annan hanyoyin ne kawai guda biyu: ka je ka saurari alkhairi ya fito daga bakin su, su shirye da kai, su ma nasiha, ko kuma me in kana da wani buƙata ka ce su taya ka addu'a, shikenan. Su sun san lokuta da Allah yake karɓan addu'a da wurare, sai su sanya ka a ciki. Wannan shine kadai albarkan da ake nema a gurin. Na'am, na'am. Eh.
Aka ce ya ce na neman bayani ne akan karamci da karama. Da karamci da karama abu ne wanda suke da bambanci. Yawa. Shi an ce karama wani abu ne harikul ada, wani abu ne wanda yake bayyana tare da wani ko ga wani mutum cikin bayan Allah mutanen kirki, wanda ya saba ma al'ada, wanda alalce ba haka ba, al'adance ba haka ba zai yiwu ba. A al'adance yadda abubuwa suke gudana haka bai yiwuwa, amma shi sai a ga ya faru. Shi ne ake cewa karama. Shi kuma karamci wani hali ne na girma, wani ɗabi'a ce da bawa yake sifatuwa da shi, wanda mu'amala ne tsakanin shi da wanda ba shi ba, abin da ya shafi mutuntawa da kyautatawa, to shine sai a ce wani yana da karamci, ya karrama ni. Wani tagomashi ne, wani mutuntawa ne da ɗabi'a mai kyau da za ka mu'amalanci ɗan uwanka da shi, shi ake cewa karamci. Babu ihsani nan ake samun karanci, kyautatawa na mu'amala da ɓangaren abin da shafi mu'amala da abin da ya shafi lalita, an gane, da maganganu masu kyau, shine sai a ce ai yana da karamci. Wannan shi ake cewa karamci. Shi kuma karama wani abu ne da yake faruwa a karukul ada. Kamar misali yadda kake zaune a nan, kamar yadda muka ba da misali, ana yaƙi, sai na Umar yana huɗuba a mumbari, sai aka ji ya ce Jabal ya Sariya. Su kuma su Sariya suna can fagen daga ne, ana fafatawa, ana ɗauki ba daɗi tsakaninsu da rundunar arna. Sariya sai ji sautin Umar ya ce Jabal ya Sariya, sai ya ce to, sai ya zaga bayan dutsen, ashe wani kafiri ne ya lambo, shi ne ya je ya make shi a wurin. Shi ya lambo ne ya cuce su, to shi ne sai ya tsinkayar da shi, ya ce akwai wani arne a bayan dutsen nan ya je ya yi kwanto. To shi kenan, shi kuma sai mai ambush. Haka aka yi sallar juma'a aka tafi, ba wanda kwakwalwan shi ya sake koma. An dai ji halifa ya ce Jabal ya Sariya, me ya faru? Oho. Sai da suka dawo Madina sai ce ya halifa, muna fagen daga, ka tsinka yadda ni wani abu fa. Ya ce me ya faru? Kaji kaji abin da ya faru. Sai ce ni dan ya ce na faɗa maka wannan? Ya ce eh. Sabai suka ce eh, ƙwarai da gaskiya halifa, ai rana kaza kana mana huɗu ba, mun ji ka ambaci wannan kalmar kana huɗu ba. Ya ce to shi dai bai ma san an yi ba, in bai ta su ne suka ce sun ji, shi bai ma san an yi ba. To wannan shine karama, karama kenan. Kaga ai ta ya za a yi yana nan ya magana da wanda ke Kaduna ya ji shi? Haka a al'adance ba zai yi ba. To sai ya yiwu. Misali daga cikin abin da ake ce ma, kamar wasu sabai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙi za su tafi, suna cikin tafiya sai suka zo inda yake teku ne, ba ta hanyar da za su yi bisa ƙetare, dole sai sun shiga ta ruwan, to kuma a dawaki suke, ta ya za su auce? Kaga ba zai yiwu ba, dole su koma. Su kuma sun fito, sai ogan jagoran su sai yake cewa zan yi addu'a ku rinka cewa amin. Yace ni zan yi addu'a ku rinka ansawa. Sai ya fara ya Halim, ya Halim, suka fara yi ma Allah kirari da sunan Alhalim. Kawai sai ya yi ma dokin shi diddige, suka taka ruwan kamar suna tafiya akan kwalta, suka tsallake. Kaga karama kenan. Ina fata an gane. To wa'annan ababuwan su ake ce ma karama. Baka ga mutum wani abun da ya faru da shi, wato duk wannan Ibnu Taymiyya kuma ya ce mutum kuma bai cewa zan muku. Duk wanda ya ce zan muku, to nashi ba karama ba ne, tsafi ne, rufa ido ne. Yawwa, ko kaga mutum a sama yana toka keke, ai zai zo ya tara mutane ne ko sai ya ce bari zai gwada musu. To wannan rufa ido ne, yana daga cikin sihiri, sihirin takhayyul suke amfani da shi. Shi yasa ai lokacin da ya ci karo da wancan mai ƙaryan karaman, ya ce shi zai shiga wuta, ya zo ya shiga wuta, ya ce shi ya yarda in dai shiga wuta ne, amma a zo da ruwan ɗumi ya yi wanka, shi ma ya yi wanka. Ya ce shi in ya yi haka zai shiga. A yaƙi yadda ba.
Saboda akwai abin da suke shafa a jikinsu wanda yakan kare su daga zafin wuta. Wani abu ne sananne, suna nan da yawa, ana akwai haɗe-haɗen, mun karanta a cikin littafin nan a baya, sinadaran da suke amfani da shi. An gane? Da muka zo kan gaban mun bayani akan sinadaran. To saboda haka sai ya ce ya wanke hannun shi, ya ma wanke yatsan shi da ruwa, a zo da kendir a kara. Misali, mai kosai tana suyan kosai, kawai ka sa hannu ka yaka ka yaka ka samu, kuma hannunka lafiya lau. An gane? Kamar yadda Khalid bin Walid a fagen daga da aka je yaƙi, su wa'incan yaƙin mai sunan shi a Rum ne, tsakanin Gazotul Mauta ne nake jin da aka tafi, suke ce mishi, mun ga alaman yunwa na damun ku, saboda haka ku zo kawai mu ba ku abin da za ku ci ku koma, ba sai kun yaƙi. Wai su sabon annabi sai yake gaya musu, ai to muna tsananin yunwa, kuma kun san abincin mu shine jini, kuma ga yana yana kwarara tsakanin, yana gudana tsakanin wuyanku da gangan jikinku, kanku da gangan jikinku, mun kosa mu sha. Sai ce suka ba su tsoro da mutuwa, yake ce mishi, ai duk abin da suke faɗe sai in Allah ya kaddara. Suka ce kai, to ai wani yaƙi ne wanda kaman za su ɗauki, sun yi facing risk, sun yi facing abin da ba za su iya ba ne. Suka tsoratar da su dai, su ai sun riga sun shirya, su kuma ga kunan tsiraru, makaman kuma ba su da wani yawa. Ya ce to ai duk abin da zai faru in ba Allah ya kaddara ba. Suka ce kai, wai Allah nan da ke takama da shi, yanzu ya zaka jefa fada halaka ka ce ba za ka mutu ba? Suka ce to ga guba, in har kana takaman cewa in Allah bai kaddara, Allah ku bai kaddara za ka mutu ba, ba za ka mutu ba, ga guba ka sha. Suke cewa aka zo da guban aka kara a hannu, sai wurin ma ya fari, ya ɗaye, ya ɗashi da jini. Suka ce to sha in da gaske kake magana. Ya sha kaman ya sha fik, ya sha ya haɗiye kaman ya sha fik. Kaga wannan ai karama ne. To wa'innan ababuwan su ake cewa karama a takaici. Saboda haka duk wanda zai zo ya ce yana da karama kaza, yana da karama kaza, yana da karama kaza, duk wanda ya ambata ya ce yana da shi, to ƙarya ne, bai da shi. In kuma ya ce zan muku kaza, ya saba ma al'ada, to sihiri yayi. Ai duk mun san surin masu alhajin Allah ya kiyaye ko? Kana zuwa wurin fara karanta ayatul kursi ka ji yanda za ku kare. Sai sun ce akwai wani maye a wurin nan, akwai wani maye a wurin nan, sai sun fara zagi, akwai wani maye. Saboda haka wanda yake da hankali ya ce mu mun zo neman arziki ne, ba neman ba tashin hankali ba. Ka tafi wa suri, saboda in ka fara mala'iku za su zo, shedanin za su tsere ai. To shedanin da suke taimaka musu su sirrice idanunku ba su, za ka warware musu shiri. Wasu kuma cuwa-cuwa ne kawai suke shiryawa, cuwa-cuwa ne tsabarta. Yanzu sai yanzu yadda suke yanzu ba wannan tebur ba ne, sai mutum ya zo sai ya shiga ta nan, sai ka gan shi ta nan. Amma shine sihirin, wallahi ta nan gefe yake shigowa, amma idan ku ne yake nuna yana bullowa ta nan. Haka wani ya zo ya ije jaka, sai ya shiga ta duburan ya fito ta baki, amma me ta ƙosin ta yake shigowa ta baya ta gaba, amma mutane sai su ga kamar ta duburan yake shigowa yake fitowa ta baki. To duk wa'annan duk su ake ce ma a tsafi, ba karama ba ne. Allah ya tsare mu.
Shi ma mai karama.
Yawwa, alhamdulillah, ƙwarai da gaske ka ko fahimta. Shi mai karama bai san ma yana da shi ba, sai ta bayyana ake gani. Shikenan. Duk wanda ko zai maka kirari to ƙarya ne. Shikenan, bambancin kenan. Allah ya sa mu dace. Wallahu ta'ala ala wa alam. Ka tsira? Na gama aiki.